Da haka in kuka samu abin da bai kai na doctors ba, kun san dai ɗaliba ce a gaban ku. Don haka topic ɗin kamar an ce yaƙi da cin zarafin iyaye ga 'ya'ya mata. To abin ya yi nauyi, duk da cewa dai akwai abin mamaki babba a ce iyaye ne suka ci zarafin 'ya'yansu, amma akan samu haka. Kamar a suna da yawa topic ɗin abubuwan, kamar a musu auren dole. To auren dole yana da mahanga guda biyu. Akwai auren da iyaye suke sa 'ya ta yi dole idan har sun hango abin da take so ita ɗin bai dace da ita ba. Akwai buƙatar su ba ta shawara, ko kuma wanda iyayen su suke jin kwaɗayin abin hannun wanda za a aura ma ɗan sai su tilasta 'yar ta aura. To wannan shine zai iya zama kuskure. Za ki iya zuwa yarinya ta kawo saurayi wanda take jin tana so, har ta ce in ba shi ba sai rijiya. To a nan da ake samun matsala, iyayen su kuma ya su ga yaron nan bai da tarbiyya, ba zai iya riƙe ta ba, sai su ce ba su yadda ba. A samu 'ya'yan da ba sa iya bin iyaye har su iya tserewa daga gida ko makamantan haka. To Allah ya sauke. Amma idan har auren dole ya zamo kwaɗayi ne na iyaye, to nan ya zama kuskure. Saboda idan uba ya hango gida da mota da makamantansu ko da har da ma kujeran hajji, ko kuma uwa ta hango ana ba mai yarta dubban nerori, sai ta ce in baki auruwa ne ba ba ni baki. Wanda hakan yake jawo matsala ga 'ya'yan. Kusan ma in ce a ƙasar Hausa shine asalin karuwanci. Yarinya ta ce to ita kan za ta shiga duniya kawai. In kuka duba tarihi, hakan yakan jawo yara su shiga duniya, su ne a gidajen karuwai. Yarinya karama 'yar shekara 18, 'yar shekara 20 tana karuwanci. Hakan ya zamo tozarci ga rayuwar 'ya'yan da kuma mutane gaba ɗaya. To Allah ya sauƙaƙa. Ana samun haka. Don haka shawara ga iyaye, idan har yarinya ta kawo wanda take so, dama addinin musulunci ya bada dama ai a tambaye ta ko har aka ce wa iznu hasimatu ko idan ta yi shiru a 'ya'yanmu na dafa masu kunya to tana so kenan. Amma na yanzu ka ce wallahi ina son shi kamar na mutu, ko ba haka ake yi ba? Dan haka idan ta amince ku kuma sai ku duba mata yoyon abin ya yi daidai, wanda take so ya daidai da addini da kuma ɗabi'unsa ya yi daidai, to sai a yadda mata ta aura. Idan kuma bai daidai ba sai a bata shawara cikin lallaɓi, saboda yanayin yaran namu na yanzu sai a hankali, sai a bata shawara. Dan haka iyaye kar su hangi kwaɗayi, don Allah su hangi hali kamar inda addinin musulunci ya tanada cewa idan wanda ya zo neman 'ya'yanku kun yarda da addininsa da mutuncinsa, to ku aura masa. Wannan shine. Sai aka ce cin zarafin da iyaye suke abu na gaba shine rashin ba ma yaran ilimi da kuma tarbiyya. To shi ma rashin ba da ilimi yana da wa'insu mahanga. Mai yiwuwa iyayen ba su da halin ba su ilimin da suke buƙata, kuma ba su da lokacin da za su ba ma 'ya'yan tarbiyya, hala su ma kansu ba su samu tarbiyyan ba ko kuma ba su samu ilimin ba, a nan sai a samu matsala. Yaro tun na ƙarami in har bai samu tarbiyyan ke uwa ba, da safe kin tashi kin ce to in kun farka ga ɗumamen ku a tukunya ni na fita. Ta tafi neman abin da yaran da su ci. Ba za ta dawo ba sai bayan 12 rana ko kuma ƙarfe 2. Bata sani ba yaran in ma an sa su a makarantar sun je ko ba su je ba. Nan ne farin lalacewa. Ɗan ƙaramin misali ya faru da ni yanzu. Na fita islamiyyan fanwa, na ce yara su tafi islamiyya, ta samu ba sa islamiyya, suna ta kallo a gida abinsu. To kaga idan ba ka sa ido sosai a nan ba da a samu matsala. Sannan shi kuma baban shi ma in ya fita da asuba baya dawowa sai bayan isha, wani ɗan ma bai san kamannin baban sosai sosai yadda ya kamata balle ya koya masa ɗabi'u rayuwa. Kun ga ana an samu matsala da tasgaro ga rayuwar yara. Don haka akwai kira babba ga iyaye. Yadda kike cikin matsalar rayuwa to ki yi ƙoƙari ki dinga waiwayo 'ya'yanki. Neman abu in baki da shi ba a hana ki ba, amma kuma ya kamata ki ɗebi lokacin da zaki kula da rayuwar yara, domin idan suka lalace ba ke kaɗai za ki cutu ba, hatta society sun lalace sun cutu. Domin yaro in ya zama mara tarbiyya zai zamo matsala ga rayuwa, daga sace-sace, tun na satan ɗan gwangwama yana kai baban bola, har ya fara tumɓuke pipe ɗin ruwa, har ya fara cire kan famfon anguwansu, daga baya sai ya fara ɓalle rail ɗin windo. Kin ga an cutar da mutanen anguwa, ke ma kin cuci kanki. Sannan ko kuma ya fara koyon shaye-shaye, nan ma ya zama matsala ga al'umma. Allah ya sauwaƙe. Da haka ya zamana abu biyu za ki yi ga rayuwar 'ya'ya: tsananin addu'anki da kuma tsananin kulawa. Abin da kike samu komin kashinsa ne, To ki yi ƙoƙari ki ga kin tallafi tarbiyyar yaranki. Akwai wanda na sani, wallahi ba abin da bata yi ba saboda yaranta su yi karatu. In na ce abin da ba ina nufin ta yi shashanci ba, amma dai duk wani wahalan da ake iya yi a rayuwa ta yi, surfe, wanki, shara ko menene ma ta yi don ta tallafi rayuwar yaran nata. Kuma Allah ya taimake ta, sun tashi yanzu suke riƙe da ita. Kun ga an samu mahanga mai kyau, an samu future mai amfani kenan. Rashin tarbiyya, rashin ba da ilimi, har da haɗin kan babban gudunmawa shine mahaifi. Kamar yadda malam ya faɗa yanzu, idan har kana uba yana nan bai san me ake ciki a gidansa ba, kun ga an samu matsala, yaran ba za su samu tarbiyyar da ake buƙata ba. Duk yanda ɗa yake tsoron uwa, in ta ce zan haɗa ka da babanka, yaron yakan bari, ko da ko ya san baban ba zai bige shi ba. Domin ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ko mazaje su suka fi ƙarfi akan mataye. Dan haka komin lalacen uba, in dai ya sa ido, insha Allahu yaran da su abin da ake so. Sannan ke kuma ki dage da addu'a. Akwai kuskuren da muke yawan zagin da muke ma 'ya'ya: ɗan iska, kai fa shegen yaro ne, kai dai wallahi baka da amfani. Ga malamai a zaune sun sani, in kika zagi ɗanki kamar kin sa reza ne a jikin gwanda, yana shiga ya bi shi. In kina kiran shi ɗan iska kullum, ɗan iska zai tashi. In kina shirya su ɗan banza, kowa ya duk bahaushen arewa ya san menene ɗan banza, ma'ana wanda bai shi da amfani a cikin al'umma. To Allah ya sauwaƙe, tunda lokacin ba yawa. Sai sakaci da rashin biyan buƙata na yau da kullum. Sakaci, rashin biyan buƙata. Yaro ya zo ya ce, "Mama, a makaranta malaminmu ya ce sai mun yi aski." To yaushe na samu abin da na baka ka ci balle a yi aski? Shi kuma ya je makaranta malami ya bige shi akan bai yi aski ba, ko kuma an ɓaɓɓata gashin da scissors. Ko kuma, "Mama, ban da pencil." Ga yawa ubanka, zaki kamata ga babanka, "Baba, ban da pencil." Bare ma amsa ba wani baban. Wani kuma zai ce sai na samu, in an samu na ƙwarai kenan. To ire-iren wannan, in har bai da pencil, zai fara satan na wasu a makaranta, don yana so shi ma ya rayu irin na saura. Idan bai da littafin rubutu, zai ɗauke na wani ya sa a jakarsa, ya sanja suna, ya sake wrapping ɗin takardan. Tun a nan yaro ya koyi me? Sata. "Maman, kin fita ki sayo min abu kaza." To zan siyo maka. Kuma kika dawo baki siyo ba. Yanzu ya fahimci cewa in kika ce zaki abu, ba lalle ne ki yi ba, shi ma sai abin da ya ga dama. Dan haka ya koyi ƙarya, rashin cika alƙawari tun daga wurin ki. Kun ga an samu matsala a nan ko? Sai abu na gaba. Da haka da yadda kike da shi, in yaron ki na neman ₦50, 100 na aski, ki ce ka yi haƙuri ban da 100, amma bari in so reza in maka. Kin ga gobe dai ba za a bige shi saboda aski ba. Wani kuɗi na 150 ne, in baka ka je aski, kaga ba mu da sabulun wanki. To zai fahimce ki, "Mama, bari in so rezan 50 kawai sai ki mun tun da ke iya." Kun ga an kashe wannan magana. Idan fensil ne matsalar ɗanki, ki yi ƙoƙari ki sai fensil, ki raba biyu, ki ajiye rabi, ran da ya sake dawowa, to ga rabin wancan karin in kayar. Biro akwai na 70, akwai na 50, akwai na 30, sai ki sai na 40 ki ajiye, in ya zo ki bashi na 40, shi ma biro ne ko? Littafi kuma akwai 40 leaves, akwai 20 leaves, sai ki saya. Galibin abin da yaro yake sa fara samun matsala shine rashin bukatarsa na makaranta. Makarantar kuma first level, primary school. Ana ake samun babban matsalan da idan yaro ya rasa abin da yake buƙata a wannan gurin, zai ta ɗaukan abin da ƴan uwansu suke da shi su kuma a jaka. In zai tafi makaranta, ko ƙarago ne ki bashi. Don idan wannan ya fito da tuwon madara, shi kuma zai fito da ƙarago. Wani sammun ƙarago, kai ma sammun tuwon madara. Ba an yi canje ba? Kenan ya ci wancan, shi ma ya ci wannan, an zauna lafiya. Amma in ya tafi yana jin yunwa, bai yi kyakkyawan karyawa ba, cikinsa ba komai. Sannan bai da wani abin da ya sa a bakinsa, zai ɗauki na 'yan uwan shi ya cinye. Kullum sai ta zuwa wurin headmaster ƙara. Allah ya sauke. Don haka mu kula da wannan ƙananan abubuwa, su suke fara ja babban matsalan da yaro yake tashi da shi. Allah ya kyauta. Sai musgunawa ta hannun kishiyar uwa ko uban goyo a matsayin ita 'yar na maraya, marainiya ce. To, yara dai amana ne a hannunmu, da wanda muka haifa da wanda ban ma haifa ba. Ko baki san wa zai riƙe ki ba, baki san wa zai ji tausayin ki ba. Dan uwarta ba ta nan ko kuma uwarta ta mutu, ba yana nufin ke ba za ki mutu ba ne. Sannan shi aure abu ne mai rai, ba ya nufin ke kin tabbata a gidan uban. Idan kika mata tarbiyya, ko baki nan za ta bi ki duk inda kike. In kika riƙe ta tsakani da Allah, ko bayan ta yi aure ta ce lalle in ana maganar iyaye marasa riƙon yaya, ta ce ni kan wallahi ban da uwar goyo na. Ni ma ina faɗan haka. In an ce kishiyar uwa, an ce ban da nawa gidan.
Domin tun ina wata 15 a duniya kishiyan uwa ta riƙe ni, kuma ban taɓa jin wani abu na ƙasƙanci wai ni ban da uwa ba. Kuma kenan ni ba zan yi wannan saidan ba. Don abin da ake buƙata masa, ai ina wuri kaza, ina aure a gari kaza. Yace don Allah zai kwana 2 a Bauchi, amma a ce masa don girman Allah yanzu. Da na zo ya ce kin gane? Nace ban gane ba. Kin tuna Asma'u? Nace na tuna. Yace to ni ne Asma'u. Abin ya ban tsoro don inda na ga ya zama hamshakin miliyara. Kyautar da ya mun kuma to ni na bar ma ciki na kawai. Ya min alheri, ya yi ma gidanmu alheri. Kun ga irin wannan ba a manta shi. Da haka balle kuma ɗan da mijinki ne ya haifa. Ina ɗauka in mijinki ne ya haifi ɗa, ke ma naki ne ai. Saboda duk yanda ake yayan ƴaƴanki ne ko kuma ƙanin ƴaƴanki. To in kika raba kansu, kika san wa Allah zai samu albarka a rayuwar shi. Nan gaba hala wanda kike tsana shi zai zama wani. To ya kike idan ya zama wani, ke kuma kika kina cewa na kai haƙuri ko mai daki ce? Gashi a kwakwalwar yaro baya mantawa. Duk yadda ka shuka mutum wallahi ba zai manta ba. To idan alheri ne fa wallahi ba a mantawa. Dan haka iyaye mata ku tuna, ɗa na kowa ne. Baka san wanda Allah zai sa mu albarka ba, naka ko na waninka. Da haka idan muka ba su dama, muka riƙe su tsakani da Allah suka zamo wasu, mu ne zai dawo kanmu. Wayannan misalan ba yana ta kawo muku ba, mun gansu da yawa wanda suka riƙe tsakani da Allah kuma ya dawo ya tallafe su. In kika walakanta kuma zai dawo wani kuma ke na ke zama abun haushi a gidan. To an gwada mini lokaci yayi. To subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.